لبيك إن الحمد.
Alhamdulillah, kamar dai yadda muka sani, satin da ya gabata su Independent Hajj Reporters sun ba wannan hukuma lambar yabo ta kasancewa most organized da kuma wadda ta fi komi, wadda ta fi sauran jihohi responding bukatun alhazai. So last sati da ya gabata sun ba da wannan kyauta wanda suka ba Katsina State best in coordination and response to pilgrim services. A su wannan kyauta kuma bara ma sun ba mu wannan kyauta kamar guda biyu su Independent Hajj Reporters, da kuma karama wannan hukuma da kuma mai girma gwamnati jihar Katsina a lokacin. Bara ma ita ma National Hajj Commission sun ba mu award guda biyu wanda muka zama outstanding akan enlightenment, wato faɗakar da alhazai da kuma bita da ake ba da. Banda wannan kuma na National Hajj Commission sun ƙara ba da wata kyauta wanda aka ba mu musamman na constituting committees, wata kwamitoci da suke tafiyar da aikin haji. Ya zama na jihar Katsina mun muka zarra akan constitution na committees wanda suke daidai da bukatun alhazai. So wannan suna daga cikin wasu kyaututtuka da muka samu bayan wanda ainihin Keystone Bank ta ba da, ita ma na outstanding performance ta ba wannan hukuma.
Kana da a cikin wannan shekarun 2 kuka same su?
Duk a cikin wannan shekaru 2 suka ba da wannan kyaututtuka.
To ya kuka ji?
Alhamdulillah, mun ji daɗi ƙwarai da gaske, saboda su kanmu management da kuma ma'aikata duk sun ji daɗi saboda wannan kyautuka da aka samu. Kuma mai girma gwamna kamar bana ya ji daɗi ƙwarai da gaske, kasancewa lokacin shi an samu wannan wanda an so ta, wanda kuma gaskiya idan ba da taimakon shi gwamnatin mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda ba, ba za a samu wannan kyauta ba. Tunda kaga responsible pilgrims, bukatu na alhazai, kaga har da wannan tallafi da ya ba da, duk ya nuna cikin jihohin nan babu jihar da aka ba da wani tallafi kamar wannan. So gaskiya muna godiya ƙwarai da gaske ga ainihin mai girma gwamna kan gudunmuwa da kuma taimako da ya ba da wannan hukuma wanda ya sa aka samu wannan nasara.
والنعمة.